Wasu mutane waɗanda ba masu ƙaunarsa ba su ne yau suka shiga jikinsa, kuma a ƙarshe za su yaƙe shi.
Shi gwamna Abba Gida Gida?
A ƙarshe za su yaƙe shi. Ko da an tsaye da shi takara a APC, za su yi mai zagon ƙasa. Sannan wannan masoyan nasa na asali da ya bari, wallahi su ne masoyansa na Allah da Annabi.
Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje da Barau Jibrin, wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattawa, da sauran jigajigan jam'iyyar nan ta APC sun zo sun masa barka da zuwa, sun ɗaga hannunsa, sun ma sanya masa albarka irin na siyasa. Ya har tashi Barau Jibrin ma ya ce yana da niyyar takara, amma ya ma ajiye saboda zuwan gwamna. Wannan bai wadatar da shi ba a matsayin ya samu sabon wuri mai kyau haka da zai yi siyasa cikin kwanciyar hankali, ya tsaya da ƙafarsa?
Umarni ne shugaban ƙasa ya ba su, amma in sun bi umarnin shugaban ƙasa, zuciyarsu ka san me za su iya yi ta ƙarƙashin ƙasa? To wannan shi nake tausayawa Abba. A lokacin da ya tsaye da Abba, waɗannan yau da suke tare da Abba duka suka rabu da Kwankwaso saboda ba su yadda a tsaye da Abba ba. Har Allah Ubangiji yau ya kawo Abba, Allah ya bashi nasara. So abin da nake kira da Kwankwaso, ya yi duba cewar Abba ya san shi a matsayin mutumin kirki. Wataƙila ko an jefe shi, ko an yi masa wani asiri, ko an mai wani abu wanda wataƙila nan gaba zai iya ganewa. To magana ta gaskiya, mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yayana ne, kuma ni masoyinsa ne. Abba ɗan uwana ne, ɗan uwa fa, shi ya sani kuma zai gani zai ji.
Ɗan uwa na jini?
Ɗan uwa ne ya kai na jini, domin dangantakar mahaifina da mahaifinsa ita muka gada har yau. Gaskiya ina jin tausayin Abba akan wannan abu da ya faru, domin wasu mutane waɗanda ba masu ƙaunarsa ba su ne yau suka shiga jikinsa, kuma a ƙarshe za su yaƙe shi.
Shi gwamna Abba Gida Gida?
A ƙarshe za su yaƙe shi. Ko da an tsaye da shi takara a APC, za su yi mai zagon ƙasa. Sannan wannan masoyan nasa na asali da ya bari, wallahi su ne masoyansa na Allah da Annabi. Shi yasa nake jin tausayinsa a matsayinsa na ɗan uwana. Domin yanzu nake faɗa maka, na ba da gudunmawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, wanda gudunmawa ɗaya na faɗa ta sa Buhari kada ya yaƙe shi, kuma ya so shi a cikin zuci ba tare da kowa ya sani ba. Akwai gudunmawoyi da dama wanda shi ya sani da na bayar har bayan ya zama shugaban ƙasa, ta hanyoyin da za a ci nasara ta shari'a, kotu da sauransu. Amma aka ajiye ni yau Bola Ahmed Tinubu aka ajiye ni, ba a bi shawarwarin da na faɗa ba, takaddun da na bayar da yadda za a yi rikwabarin kuɗaɗe ba sai an ci bashi ba, ba abu ba, ba abu abubuwan da na ba da shawara yadda za a gina tattalin arziki ba. Aka ajiye ni, aka manta da ni. Ƙarshen ta ma aka kama ni a gwamnatinsa ba tare da na yi laifin komai ba. Sannan yau aka ɗauko Abba, ina ganin za a yi amfani da shi ne, ƙarshe shi ma in an yi amfani da shi a ajiye shi. Sannan in an zo yin amfanin da shi, in bai ci nasara ba, dama waɗanda suke tare da shi abin da suke so kenan. Ya rabu da masoyansa na asali, ya rabu da wanda za su iya masa aiki tsakani da Allah, ya koma wajen waɗanda duk duniya ba sa ƙaunarsa. Shi ne tausayin da nake masa.
Amma Honorable Gudaji, shi gwamnan jihar Kano, wato tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje da Barau Jibrin, wanda shine mataimakin shugaban majalisar dattawa, da sauran jigajigan jam'iyyar nan ta APC sun zo sun masa barka da zuwa, sun ɗaga hannunsa, sun ma sanya masa albarka irin na siyasa. Ya har tashi Barau Jibrin ma ya ce yana da niyyar takara, amma ya ma ajiye saboda zuwan gwamna. Wannan bai wadatar da shi ba a matsayin ya samu sabon wuri mai kyau haka da zai yi siyasa cikin kwanciyar hankali, ya tsaya da ƙafarsa?
To alhamdulillah, wannan abin da kaga sun yi, Malam Zaharaddin, umarni ne suka bi, ba wai son zuciyarsu suka bi ba.
Ba abin da ke zuciyarsu, abin da zuciyarsu ke so suka yi ba. Umarnin mai girma Bola Ahmed Tinubu suka bi. Umarni ne aka ba su. Mai girma shugaban ƙasa umarni ya ba su.
To amma tunda har a jam'iyyar APC akwai wanda zai iya bada umarni, wannan bai nuna cewa wurin Kwankwason misali akwai matsalolin da babu wanda zai iya yin abin da shi Tinubun ya yi ba, misali da har waɗansu da suke da wani abu aka sanya su su goyi bayan wani haka a shiru kuma aka zauna lafiya.
To ai shi mai girma shugaban ƙasa, saboda yana buƙatar Kano a zaɓen 2027, ya kuma hango cewar matuƙar baya da gwamnati a Kano akwai matsala. Don haka ya nemi mai girma gwamna Abba ya zo don ya taimake shi, ko da bai ci Kano ba, ya samu ƙuri'a mai gagarumin yawa a Kano. Ya kuma umarci su waɗannan da suke ƙarƙashinsa a matsayinsa na shugaban ƙasa, ga mai girma gwamna Abba nan zai taho wurina, ku je ku nemi ku goyi bayansa. Sannan duk wanda yake takarar gwamna a cikinku, ku je ku ajiye, ku bar masa ya yi takara, domin ya taho wurina a matsayinsa na gwamna, shine jagora a jam'iyyar APC. Don haka kai mai girma Ganduje, kai ne jagoran APC, ka jagoranci wannan abu. Ku je a tabbatar an yi lafiya, kuma Abba ya taho cikinmu kuma ya samu goyon bayan da yake buƙata. Umarni ne shugaban ƙasa ya ba su, amma in sun bi umarnin shugaban ƙasa, zuciyarsu ka san me za su iya yi ta ƙarƙashin ƙasa? To wannan shi nake tausayawa Abba.
To wace shawara za ka ba wa mai gidan shi Kwankwaso wanda aka bar shi a jam'iyyarsa ta NNPP?
Shi mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsakaninsa da Abba sai Allah. Na farko, shekara ɗaya, biyu, shekararsa 40 tare. Yana tare da shi a matsayin PA. Har ta kai ya auri ‘ya wadda take ‘ya a wurinsa. Har ta kai suke tare. Har ta kai ya mai sila ya tsaye da shi. A lokacin da ya tsaye da Abba, waɗannan yau da suke tare da Abba duka suka rabu da Kwankwaso saboda ba su yadda a tsaye da Abba ba. Har Allah Ubangiji yau ya kawo Abba, Allah ya bashi nasara. So abin da nake kira da Kwankwaso, ya yi duba cewar Abba ya san shi a matsayin mutumin kirki. Wataƙila ko an jefe shi, ko an yi masa wani asiri, ko an mai wani abu wanda wataƙila nan gaba zai iya ganewa. A matsayinsa na ɗan adam ya mai uzuri, ya yi haƙuri, ya sa masa ido, kada abin ya dame shi a matsayinsa na jagora. Amma ni na sani al'ummar Kano, mutanen Kano ba su ji daɗi ba, domin sun yaƙi APC, suka dage suka kawo Abba. Yau kuma Abba ya koma APC. Wannan abu ya taɓa al'umma. Wannan magana ta Allah kenan. Sannan al'ummar nan kuma sun zaɓi Abba saboda wasu ayyuka kyawawa da taimakon talakawa da ilimi da jari da gyara Kano da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a gwamnatinsa. Ya jawo jama'a, wannan soyayya ta sa suka zaɓi Abba. So duk wanda ya zaɓi Abba don soyayyar Kwankwaso, kaga yana tare da Kwankwaso. So masu ƙuri'a har gobe tare suke da Kwankwaso. Wannan hangen ina yi wa Abba shi, ina kuma kallo masa cewa al'ummar Kano ba su ji daɗi ba da dama na yin wannan abu da ya faru, duk da mun mai uzuri a matsayinsa na ɗan adam. Kamar yadda na faɗa, wataƙila akwai wani abu da ya same shi, domin mutum ne mai kirki, mai hankali, ya tsinci kansa a wannan rayuwa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.